Alaƙar ƙasashen AES na ci gaba da ba duniya mamaki, musamman ƙasashen Afirka na ƙungiyar ECOWAS. Bayan sama da motoci 100 da ƙasar Nijar ta tura zuwa ƙasar Mali, a jiya kuma an hango wasu dubbannin motoci sama da motoci 200 shaƙe da man fetur wanda ƙasar Burkina Faso ta bado gudunmuwarta zuwa ƙasar Mali. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Mali tana cikin wata matsala ta ƙaramcin man fetur, amma fa yanzu za a iya cewa ƙasashen AES sun haɗa kansu sun magance wannan matsala. Wannan ita ce tafiyar adalci, tafiya wadda ake sa ran akwai ci gaba a cikinta. Tun daga lokacin da aka kafa ƙungiyar ƙasashen AES, an tabbatar da cewa duk wata matsala da ta shafi wata ƙasa guda, waɗannan ƙasashe guda uku za su taru ne su magance wannan matsala ba tare da neman taimakon wasu ƙasashe daban ba. Yanzu kan ya tabbata cewa lallai waɗannan ƙasashe na AES duk wasu matsaloli za su riƙa tunkarar su ne a tsakaninsu, tunda dukkanin abin da ake buƙata a duniya waɗannan ƙasashe guda uku suna da shi. Don haka suka taru suka magance matsalar man fetur. A cikin watan nan sama da motocin man fetur 300 sun shiga ƙasar Mali domin magance matsalar man fetur. A rahoton da muke samu ma, tuni an magance wannan matsala, tunda muna da mutane wanda suke zaune a ƙasar Mali kin sun tabbatar da cewa a kwanan nan duk gidan man da ka je a ƙasar Mali za ka tardo babu layi, za ka sha mai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ka wuce. Wannan matsalar man ta samo asali ne daga wasu 'yan ta'adda, ko mu ce 'yan ta'adda da suke tare hanya, suna tare motocin da suke shiga da mai a ƙasar Mali. Amma a yanzu waɗannan ƙasashe na AES suna kai gudunmuwarsu a cikin ƙasar Mali. Duk kuma wata ƙasa yadda za ta tura waɗannan motoci, tana gamawa da jami'an tsaro ne su tsare waɗannan motocin har isar su cikin ƙasar Mali. Kamar yadda ƙasar Nijar in ta yi a kwanakin nan, mun ga yadda ƙasar Nijar ta tura motoci sama da 82 da kuma rakiyar sojojin ƙasar Nijar wanda suka kai motocin cikin ƙasar Mali har sai da suka sauke man, kuma sannan suka dawo da waɗannan motocin. Bayan kwana 2 kenan kuma yanzu an ga sama da motoci 200 wanda ƙasar Burkina ta turo tare da rakiyar jirage da sojojin ƙasar da kuma sojojin ƙasashen AES suka rako waɗannan motocin, inda ana sa ran za su isa ƙasar Mali a wannan rana. Wannan gagarumin ci gaba ne, abin da ke ba ƙasashen duniya mamaki, musamman ƙasashenmu na ƙungiyar AES, ko kuma mu ce musamman ƙasashe na ƙungiyar ECOWAS, wannan al'amari yana ba su mamaki. Babban abin da ke ba da mamaki sai ma in ka ji dalilin ba da wannan mai. Wannan mai fa ƙasar Mali wai ba ta siye shi ba ne daga ƙasar Nijar, kuma ba ta siye shi ba ne daga ƙasar Burkina Faso. A'a, waɗannan ƙasashe kawai suna ba da gudunmuwarsu ne domin ƙasar Mali ta magance ƙaramcin man fetur ɗin da take fama da shi, abin da ke ba mutane mamaki. Wasu ƙasashe na Afirka sun fara magana dangane da wannan alaƙa ta ƙasashen AES, inda suke ganin wannan alaƙa ita ce alaƙa ta tafiya tare, a tafi tare a tsira tare, kuma a tafi tare a kare mutuncin juna, a magance duk wasu matsaloli, akasin tafiyar da wasu ƙasashe suke yi, musamman ƙasashe na ƙungiyar ECOWAS. Duba da cewa ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce wadda ana turo umarni ne daga wasu ƙasashe ba don ci gaban kansu ba. Ƙungiya ce wadda manya-manyan ƙasashe na duniya suke amfani da ita domin juya ƙasashen Afirka. Don haka waɗannan shugabannin na ƙasashen AES suka yanke hukuncin cewa za su fita daga wannan ƙungiya, suka je suka ƙirƙiri ƙungiyarsu ta ƙasashen AES, ƙungiyar da a yanzu haka take ci gaba da ba ƙasashen Afirka sha'awa da dama, sai dai kuma ba damar shiga tunda suna cikin waccan ƙungiya ta ƙasashen ECOWAS. Al'amarin dai a yanzu haka na ci gaba na ƙara samun ci gaba a cikin ƙasashenmu na AES, duba da cewa abubuwan da suke gudanarwa a kowane lokaci abubuwa ne na ban mamaki. Don haka sai ka gaya mana ra'ayinka a commentaire dangane da wannan ci gaba da ƙasashen AES suke ci gaba da samu a kowane lokaci da irin haɗin kai da suke nunawa dangane da wannan tafiya ta haɗin gwiwar ƙasashen AES. Ka gaya mana ra'ayinka kuma ka yi partager wannan bidiyo. Sai mun gamu a cikin wani shiri.